Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mungun Butulci, wanda da yardan Allah yau muna sa ran karkare wannan littafi, wadda Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ranan kwatsam kamar wasa sai ga Ihsan har gida ta zo gaisawa da mahaifinta, wanda Alhaji Mus'ab ya tursasa mata gami da tabbatar mata da cewa dole ta bi mahaifinta ta kuma yi masa biyayya, ba ta da wata dama da za ta wofintar da mahaifinta. Ta tadda Najuwa a gaban murhu tana fama da hura wuta, ta yi biji-biji da ita, ko kwandala ba a iya sayanta. A gaggauce ta taso tana zuba warin hayaƙi. La, Ihsan ke ce? A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ihsan ta tsaya cike da mamakin mungun yanayin da ta tadda ita, ta ce, "Ni ce Najuwa." Ta washe baki tana dariya, "Sannu da zuwa, mu shiga ɗaki mana." Ta ɗan dubi yanayin ƙazantar gidan ta girgiza kai ta ce, "A'a, sauri nake yi, dama cewa na yi bari na shigo mu gaisa." Najuwa ta ce, "Aiko mun gode sosai, Alhajin yana ban ɗaki, bari ya fito." Ta ja kujera, "Ki zauna mana, dama ina neman ki wallahi, domin na nemi afuwa da yafiya akan duk abin da ya faru. Ki yi haƙuri, na fahimci kuskure na, don Allah ki yi mini afuwa." Ta miƙa mata kujeran tana amsawa ta zauna, sannan ta numfasa tana kallon giɓin da ke bakin Najuwa kamar titin mota. Sannan ta koma tana kallon tsakar gidan da ita kanta Najuwan, wanda da gani talauci ya ci uban nada. Ta girgiza kai ta ce, "Najuwa, ko baki faɗa ba, kin gane kuskurenki. Ai ko kallo ɗaya za a iya miki a fahimci kin gane hakan. Dube ki, na rantse idan a hanya na ganki ba zan taɓa gane ki ba. Ni kam na yafe miki domin Allah ya riga ya yi dukkanin sakayya." Najuwa ta yi sakale, idanunta suka cika da hawaye. Za ta yi magana kenan Alhaji Ma'aruf ya fito daga banɗakin. Fuskarsa a washe ta cika da jin daɗi da murnan ganin ‘yarsa Ihsan. Ya kira sunanta, ta jiyo tana kallonsa. Ta samu faɗuwar gaba sosai da ganin yadda mahaifinta ya koma ya lalace ya koɗe ya baƙin ƙirin da shi. "Na'am Daddy." Ya matso yana kallonta, "Yaushe kika zo garin ne?" Ta amsa, "Ni da Momi da baban Mus'ab." Ya jinjina kai, zaman dirshin yayi a gabanta tana ba shi amsa. Sai kusan la'asar sannan ta yi shirin tafiya, shi ma sai da Dr. Samiha ta kira ta a waya. Ta ba mahaifinta kuɗin kashewa. Haka zalika tausayin Najuwa ya sa ta ba ta ₦2,000, wanda ji take yi kamar an yi mata bisharar shiga gidan aljanna. Duk rabonta da ta riƙe 2,000 har ta manta ranar. Har ƙasa ta durƙusa jikinta na rawa ta yi mata godiya, sannan ta roƙe ta alfarman ta taimaka ta isar da saƙon neman gafaranta gurin Hajiya Samiha. Ihsan ta mata alƙawarin za ta yi hakan insha Allahu. Bayan tafiyarta, Alhaji Ma'aruf ya shiga cikin farin ciki domin rabonsa da ya riƙe kuɗi har ya manta. Don tuni ya cinye 'yan kuɗin gonar da su Alhaji Labaran suka kawo masa. Ita kuwa Najuwa murna take yi domin ta samu kuɗin jan jari, Ta sa a ranta za ta fara awar sayarwa ne. Ihsan lamarin na damunta, don haka suna ɗaukar hanyar Kano ta shiga gaya wa Dr. Samiha halin da ta tadda Najwa da mahaifinta. Ta ƙara da cewa, "Momi, lalacewar da Najwa ta yi ta yi wuya matuƙa, idan kika ganta sai ki rantse da cewa bata san hanyar makaranta ba. Haƙoran bakinta duk sun zube, talauci kuwa a gidan na Momi idanki ba zai iya gani ba. Kai, Allah ba azzalumin sarki ba ne." Dr. Samiha ta ce, "Ai ni yanzu Ihsan babu baƙin cikinsu cikin zuciyata, domin Allah ya yi min dukkanin gata gami da sakayya, kuma na yafe mata duniya da lahira." Alhaji Mus'ab ya ɗan yi murmushi ya ce, "Haka nake son ji likita, kuma ina ƙara janyo hankalinku Ihsan, lallai ki dage wajen kula da mahaifinki, komai ya riga ya wuce. Ni fa duk wannan yaƙin na fi kowa morewa tunda na samu mata ko Ihsan?" Ya ɗan juya yana kallonta, ta yi dariya ta ce, "Allah kuwa baba." Dr. Samiha ta yi dariya ta ce, "Za ku fara ko ke da baban naki?" Gaba ɗaya suka saka dariya. Dr. Samiha tare da taimakon gwarzon mijinta Alhaji Mus'ab ta fara ginin asibitinta nata na ƙashin kanta a nan garin Kano. Ta samu ƙarfin gwiwa sosai daga gun mijin nata, mahaifanta da sauran 'yan uwanta. A lokacin da aka kammala ginin asibitin da ciki a jikin Dr. Samiha wata 7, a lokacin ne kuma maganar auren Ihsan ta tashi sosai. Muktar ya turo da magabatansa, amma Alhaji Ma'aruf ya bar komai a hannun Alhaji Mus'ab, duk abin da ya shafi Ihsan ya bar masa domin shi ma uba ne a gare ta. Don haka magabatan Muktar sun zo gun Alhaji Mus'ab ne, kuma ya tabbatar musu da cewa ya ba wa Muktar Ihsan, za a kuma sa rana nan da ɗan wani lokaci. Hankalin Muktar ya kwanta domin haƙarsa ta kusa cimma ruwa, ya kusa mallakar yarinyar da a kullum take gigita tunaninsa da lissafinsa. Tattalin so da ƙaunar da Alhaji Mus'ab yake nuna wa Hajiya Samiha abin sai ka ce wani almara. Wannan cikin da ke jikinta ji yake yi tamkar ya cire ya dawo da shi jikinsa saboda tattali. Balle cikin nata ya tsufa, ƙiri-ƙiri ya nemi hutu a gurin aikinsa. Kasancewar ana ji da shi a gurin aikin yasa aka ba shi hutun. Ya bar Abuja da Nafisa ya zo ya tare a Kano yana manne da matarsa. Kai ka ce auren saurayi da budurwa ne 'yan shekaru 20. Ita kanta Ihsan ba ta zama a falo saboda soyayyar da Alhaji Mus'ab yake nuna wa mominta, ba ta son tana hana su sakewa, lamarin yana burge ta ƙwarai. Ita kanta Dr. Zainab a kullum tana taya Dr. Samiha murnar samun wannan canjin rayuwar mai daɗi, wanda ita kanta Dr. Samiha kullum cikin godiyar Allah take yi da ya ni'imta ta da samun miji ɗaya da ɗaya na nuna wa sa'a irin Alhaji Mus'ab, wanda baya gajiyawa da nuna mata so da kuma hidima a gare ta, tamkar zai maida ta ciki. Tana da kishiya amma bata san menene kishi ba, domin tsakaninta da Nafisa sai dai a waya, ko in ta ga dama Alhaji Mus'ab ya ɗauke ta ya kai ta Abuja ta duba ta su gaisa, tamkar 'yan uwan juna haka suka koma. Suka ɗauki kansu tamkar ba miji ɗaya ba, duk da Nafisa ta san tsakaninta da Samiha tamkar sama da ƙasa ne a wajen Alhaji Mus'ab, domin ta san irin son da yake wa Samiha ba zai kwatantu ba. Ita kam ta san zaman rufin asiri kawai take yi a gidan Alhaji Mus'ab, ba ta da jayayya, 'yar gaban goshi, ta san Samiha ce kaɗai. Lokacin haihuwar da Samiha ya yi, sai dai duk yadda aka so ta haihu da kanta hakan ya faskara, tana shan wahalar naƙuda kamar yadda ta sha wuyan laulayin cikin. Hankalin Alhaji Mus'ab ya yi matuƙar tashi, yana jin tausayin mace mai naƙuda sosai, balle Dr. Samiha wacce yake jin komai nata a jikinsa. Ya yi hawaye a ɓoye, ya yi a fili. Cikin ƙanƙanin lokaci duk ya sanar da su Hajiya Marsiya. Nan da nan suka iso asibitin tare da Alhaji Bello da Alhaji Abdullahi. Haihuwa ta ci tura.
Dole suka nemi a yi mata CS domin fitowa da abin da ke cikin nata. Likitan ya buƙaci Alhaji Ma'aruf ya sa hannu akan dole haka ya sa hannu. Alhaji Bello yana tausar shi. Nan da nan aka shiga da ita ɗakin tiyata. Hankulan kowa a tashe domin Ihsan kuka ta dinga yi. Shi ma Alhaji Mus'ab masallacin asibitin ya shiga bayan ya yi alwala, ya yi nafila, ya zauna dirshan yana ci gaba da addu'a. Bai san iya awannin da ya ɗauka a masallacin ba, illa iyaka dai ya ga Bello ya shigo cike da farin ciki, ya kamo shi ya miƙar da shi tsaye, ya ƙara yi wa Allah godiya domin an yi aikin lafiya, an fito mata da ƙaton ɗanta namiji da ƙatuwar ‘yarta mace, ka zama baban twins. Alhaji Mus'ab bai taɓa jin magana mai daɗi irin wannan ba, da sauri suka fito zuwa cikin asibitin. Yaran ɗaya na hannun Alhaji Abdullahi, ɗaya na hannun Hajiya Marsiya, dukkaninsu cike da farin ciki. Ya karɓi 'ya'yan ɗaya bayan ɗaya yana yi masa addu'a tare da huɗuba. Hajiya Marsiya cike da farin ciki ta ce, "Ni dama wannan girman cikin na Samiha da ciwon baya da ƙafafuwa, ai na san ba a banza ba, raina ya bani, 'yan biyu ne a cikin nan." Alhaji Mus'ab ya ce, "Hajiya, ni kaina girman cikin ya sa na ce mu je a yi hoto don mu san me za a haifa, amma ta ƙi yarda, ta ce ba ta buƙatar sanin me za ta haifa har sai lokacin da ya fito duniya za ta sani." Alhaji Abdullahi ya ce, "Masha Allahu, ga yara nan cikin ƙoshin lafiya, ita ma kuma an ce babu wata matsala, farfadowa kawai ake jira ta yi." Ihsan cike da ɗoki ta karɓi Hassan, ji take yi kamar ta haɗiye shi saboda ƙauna. Yau ta yi ƙanni, tana da shekaru 25 a duniya. Kai, Allah mai yin yadda ya so, komai lokaci ne. Ashe da Alhaji Mus'ab za ta ƙara haihuwa ba da Alhaji Ma'aruf ba. Ita kanta Dr. Samiha bayan farfaɗowanta ji take yi kamar almara, wai ita ce ke da tagwaye. Ta samu farin ciki ga wata tsananin kulawa da take samu daga mijinta. Idan kaga ya bar asibitin nan, to ya fita siyo mata wani abin ne. Dr. Zainab ma kullum tana asibitin har aka sallame ta ta koma gida. Nan ne ta tadda abin mamaki, domin ɗaki guda aka gyara aka sanya komai na buƙatan yara, tun daga kan gado har zuwa kayan wasa da wardrobe cike da kaya. Bayan ga nata nan akwatuna huɗu duk shaƙe suke da atamfofi da lesuna da shaddoji da takalma tamkar mai haɗa kayan lefe. Sai sabuwar mota 307 daidai hawanta, ta rasa bakin da za ta yi masa godiya. Gwiwa biyu ta aji a ƙasa tana godiya tare da nuna tsantsar yabawarta akan ƙoƙarin da gwanintar da yake yi mata. Ya koma ya tsaya yana kallonta, ya riƙo ta ya ce, "Ke ce farin ciki na Samiha, duk abin da na yi miki babu godiya a tsakaninmu. Fata na mu ci gaba da faranta ran juna har abada." Ta tashi jikinta a sanyaye ta ce da shi cike da kisa, "Haƙiƙa da ban mallake ka a matsayin miji ba, da na yi asaran daɗin rayuwa. Allah ya bani daman ci gaba da kyautata maka yaya." Haka taron suna ya fito da kuɗi, an yi hidimar arziki, an ci an sha gwanin ban sha'awa, an bar ma yara sunayensu Hassan da Husaina. Watannin Hassan da Husaina 2 Hajiya Samiha ta samu nasarar buɗe asibitinta wanda yake ɗauke da ƙwararru kuma manyan likitoci da kuma kayan aiki masu kyau da inganci. Burin Hajiya Samiha ya cika, farin cikinta ya ci gaba da ɗorewa. Har Kano aka kawo Nafisa ta ga asibitin ta kuma sa albarka gami da taya ta murna. Hajiya Samiha kam tana da sa'ar rayuwa, ko 'ya'yanta ta kalla ta san Allah na son ta. Ga ta nan dai ita yanzu komai son haihuwarta sai dai ta yi haƙuri, domin tuni mahaifarta ta lalace a dalilin shan magungunan hana ɗaukar ciki da ta dinga sha. Yanzu dai kam sai dai ta rungumi ƙaddara. An sa ranar bikin Ihsan da Muktar. Watanni 2 kawai aka sanya. Alhaji Mus'ab ya yi namijin ƙoƙari domin irin kayan ɗakin da ya sai wa Ihsan lamarin har mamaki ya ba wa Dr. Samiha, duk da ta san cewa shi mai yi ne, ko cokali bai bari Dr. Samiha ta saya ba. Bayan haka Sai da ya ba wa Ihsan ₦100,000 don ta je ta yi gyaran jikinta kawai. Kai tsaye kuwa Dr. Zainab ta ɗauko ta zuwa gidan Hajiya Umma Suleiman. 'Yan awaki wacce ta yi fice wajen gyaran amare da gyaran jiki da farfado da darajar mace a wurin mijinta. Hajiya Ummu Suleiman ta tsaya tsayin daka wajen ganin ta gyara wa Ihsan jiki domin suna mutunci sosai da Dr. Zainab. Komai ya yi daidai. Ranar wata Juma'a da ta yi daidai da watannin su Hassan 4 da haihuwa, aka ɗaura auren Muktar da Ihsan, wanda ya samu halartar ɗimbin jama'a. Abokanan arzikin Alhaji Mus'ab duk sun halarci ɗaurin auren. Alhaji Ma'aruf ma ya je, da shi aka yi komai, ita ma Yaya Habi ta je domin da ita aka kai Ihsan ɗakin mijinta. Amma Najuwa bata samu damar zuwa ba saboda tana kwance ciwon cikinta kullum sai tsananta yake yi. Hankalin kowa ya kwanta, Ihsan tana gidan mijinta, za ta kuma ci gaba da karatunta tunda aski ya zo gaban goshi. Da mamakin irin dukiyar da Alhaji Mus'ab ya narkar ma Ihsan a ɗakinta. Yaya Habi ta dawo gida da kuma sha'awar 'ya'yan Samiha, wacce a da a kullum take goranta mata ƙin haihuwa. Ashe rabon ba a gidan Ma'aruf yake ba. Yaya Habi ta ƙara tsinkewa da al'amarin rayuwar duniya. Ta ƙara saduda, ta kuma ƙara shiga hankalinta. Allah ya taimaki Alhaji Ma'aruf iya tsawon lokacin da aka ɗauka, sai yanzu Baba Kabiru ya yi nasarar sama masa koyarwa a makarantar firamare, ya yi godiya har ƙasa, ya kuma nuna tsananin farin cikinsa. Yaya Habima har gida ta je ta yi masa godiya. A yanzu hankalin Ma'aruf ya ɗan kwanta tunda ya samu na rage zafi, domin duk wata ya san zai ɗan karɓi wani abu ko da ba yawa ne zai toshe wata kafar, ko da yake ba haka aka so ba, wai ƙanin miji ya fi miji kyau. Ga Najuwa nan yau lafiya gobe ciwo. A cikin tunanin Ma'aruf duk sanda ya sami 'yan wasu kuɗi aure zai ƙara, saboda bai jin son Najuwa a ransa. Gashi ta zama marainiya, yau lafiya gobe ciwo, tunda bai da kuɗin da zai kai ta asibiti a yi mata aikin cutarta. Sai dai ya san har abada ba zai taɓa daina son Samiha ba, balle ya daina nadama da dana sanin abin da ya shiga tsakaninsu. Ga Najuwa nan da shi za su ƙare rayuwarsu cikin rashin jin daɗi. Ya ga illar yin abu ba don Allah ba, yana cikin nadama. Ita kanta Najuwa ta sadakar za ta sake samun wata rayuwa mai daɗi. Ga ta nan ne dai kawai duk mai imani ya ganta sai ya tausaya mata. Babu wani abu mai ban sha'awa a jikinta, duk wani kyan dare da take takama da shi a yau babu shi. Ga takaicin talauci da rashin kulawar miji, ga halin ciwo, ga tashin hankalin rashin dangi. Mahaifiyarta da ta rage mata tana can ɗaurin rai da rai, sun rabu har abada kenan. Haƙiƙa ita ma ta ga illar butulci da son zuciya. Alhaji Mus'ab ya samu hutun ƙarshen shekara, don haka ya shirya musu tafiyar hutawa zuwa Dubai tare da shi da Samiha da 'yan biyu da mai rainansu. Lokacin tafiyarsu ya yi, sun yi sallama da kowa. Alhaji Mus'ab yana maƙale da matarsa. Mai renon 'yan biyu Mairo tana ɗauke da yaran, bakinta har kunni domin ko jirgi bata taɓa gani ba. Gashi yau wai ita ce za ta hau jirgi. Ko a cikin jirgin Mus'ab bai saki Samiha ba, yana rungume da matarsa. Ita kanta Mairo ba ta gajiya da kallon soyayyarsu, burge ta suke yi sosai domin sun ɗauki soyayya da muhimmanci, ta kuma tabbatar ita ce ke jansu, tamkar ƙananan yara haka suke ji. Jirgi yana fara tafiya a sararin samaniya. Alhaji Mus'ab ya matso kusa da Samiha, ya ɗora bakinsa a kunnenta ya ce, Allah ya sa mu ƙara samo ɗan Dubai ko ‘'yar Dubai. Ta yi far da idanuwanta ta ce, kai yayi Mus'ab, kake mun wannan fatan? Su Hassan watanninsu 6 fa, kuma kada ka manta mun aurar da ‘ya fa, ai na tsufa da haihuwa yanzu. Ya ƙara yin dariya ya ce, wa ya ce miki kin tsufa? Ba kya tsufa ko shekaru nawa kika yi, kullum a 'yar shekara 16 zan dinga kallon ki.
Ya daɗe yana kallon ta, a tausashe ce da ita, "Ina son ki, Samiha." Ta ɗago suna kallon juna ido cikin ido, idanta cike da ƙauna da sangarta ta ce da shi, "Ni ma ina son ka, yayi Mus'ab, har abada ba ni da kamar ka." Wannan kalma ta fi kowace kalma yi wa Alhaji Mus'ab daɗi a cikin ransa. Wani matsanancin son ta ya shiga fisgarsa har cikin zuciyarsa, ya ƙosa ƙwarai su isa Dubai domin su sha soyayyensu. Domin yana matuƙar ƙaunanta, wanda ya ci ribar ƙaunan tun da ya mallaki Dr. Samiha Sadiq Daura a matsayin matarsa abin alfaharinsa. To masu sauraron mu, duk abin da aka ce maka an fara shi, to da yardan Allah za a ƙare. Duka-duka a wannan rana littafin Mungun Butulci ya kawo ƙarshe, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. To a daidai wannan lokaci zan miƙa godiyata ta musamman ga mahukunta wannan gida na Rediyo Najeriya Karama FM, musamman shugaban kafan wato Hajiya Hauwa Ibrahim Abdullahi, bisa jajircewa, shawarwari, ƙwarin gwiwa da take bamu. Ba za mu manta ba, muna godiya ga bookshop ɗin da yake bamu littafin da za mu karanta tare da tallafin wasu masu sauraron mu, wato Muhammad Sani Bookshops da tallafin Muhammad Rabiu Abuja. Ba za mu manta da dukkanin injiniyoyin da suke Rediyo Najeriya Karama FM ba, ɗungurin guncin cek ɗinsu. Muna godiya bisa tace muku dukkanin wani tare da atishawa da hamman da kuka ji. Sannan muna neman afuwa gare ku don Allah idan an ji mun yi ba daidai ba, mun haɗa fari da baƙi, ƙofa a buɗe take domin a yi mana uzuri, halin yau da gobe ne. Ƙarin godiya ga masu gabatarwar Rediyo Najeriya Karama FM, wato masu sa muku shirin Shafa Labari Shuni. Muna godiya ta musamman a gare ku ganin sun sa muku ba tare da kuskure ba, ba za mu manta da ku ba. Sai kuma mai kula ya sa ido a cikin wannan shirin ganin shirin ya zo muku yadda ya kamata, Abba Ibrahim. Sannan ɗungurungun mai littafin Hajiya Habibu Abubakar Imam, a inda ta baje basirarta a wannan littafi na Mungun Butulci. A gaskiya sai dai in ce mai sauraro mu haɗu a shiri na gaba, domin muna sa ran da yardan Allah Hajiya Habibu Abubakar Imam za ta kasance tare da mu kai tsaye, amma fa idan Allah ya yarda kuma ya bata ikon zuwa. Muna godiya ga ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM, ko in ce masoya shirin Shafa Labari Shuni, bisa wato bamu lokacin da kuke yi don ganin kun saurari wannan shiri yadda ya kamata. Ba za mu manta da ku ba, muna alfahari da ku da kuma bazarku muke taka rawa. Muna godiya sosai. A madadin injiniyoyinmu kaf na yau, wanda ya ɗaukan min shirin a faifai Hamza Abubakar Malumfashi, taku a har kullum Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi da fatan mu haɗu a littafi na gaba mai suna.